Profesa za mu bashi ya saki ingarman dokinsa, ya yi sukuwa ta mintuna 40. Akwai Malam Tijjani, Dr. Tijjani Sheikh Ismail Ibrahim Khalifa, ya mana ta'aliki na minti 10, minti 50 kenan. Sarkin sha'irai Malam Ibrahim Kaulahi ya yabi manzon Allah, ya gaya mana duniyar mu ta yau a waƙe, ya yi mana waƙar abinda malaman nan za su gaya mana. Minti 55 kenan, minti 5 a yi bisirul fatiha. Kun yadda ya yi haka? Kuma jigon haɗuwarmu a nan shine tabbatar da cewa al'umman nan ta manzan Allah guda ɗaya ce, wahada. Wasu da baya sun yi ƙoƙarin ɗaga tutar kiran al'ummar musulmi su dunƙule, musallarurar mu musan yadda za mu yi da ita. Wasu a mustawa na hukuma, kamar Shehu mataimakin shugaban ƙasa na wancan lokaci 1978, ni ina da ƙarar ɗin ma da aka rubuta bayan zaman da aka ringa yi da malamai mabambanta, matsayar da aka cimma tana nan. Da na san zan yi wannan magana da na taho muku da kwafi, amma a makarantar tafsiri na taɓa ɗaukowa na karanta muku ko na ba wasu a cikin kwafi. To wannan tana nan, wannan a mustawan shi na hukuma. Malam Abubakar Gumi shi ma ya yi irin wannan mubadara kafin Maulana Amiru Jeshi gaskiya. Malam Abubakar Gumi aka tara mutane a Murtala Muhammad Sakwaya a Kaduna. Malam Urwatu Jafar ya ce yana matashi yana kiyayewa, ya ji mun tafi a Kaduna ne yake nuna mun, ya ce a ranar ya ga an tara wasu irin kuɗi da a rayuwa bai taɓa ganin an tara kuɗi irin wannan ba. Sai dai wani abin mamaki, shi Malam Gumin da ya buga kugen azo bai je taron ba, amma dai jama'ar musulmi sun amsa. Kuma aka ce ana buƙatar kuɗi, aka zo da duro, ya ce yadda ka san ana zuba bola a shara, haka aka ringa ebo kuɗaɗe. In ji Malam Urwatu, ni ban sani ba, shekaru na ba su kai wannan ba.
Sun kai aka la wannan 1990 aka.
Ok, shi ma? Ok, to ni ban sani ba, ya ce min yana matashi. To bayan wannan yunkurin na Malam Abubakar Gumi, sai shi ko Maulanmu radiyallahu ta'ala sarkin yaƙi ya zo shi ma ya ɗauki wannan tuta ta wahdatul Islam, ya zazzaga gidajen malamai, aka yi gangami cewa musulmi. To yanzu da aikin gwamnati ne aka ɗauki mutum daga 1990, yau kana 2025, shekara 35, za a ce to kai matsa ka yi ritaya. Ba wanda za a ce bar abin da yake a kai na fahimta, amma abin da za mu yi shine ciwon da yake damun mu za mu san yadda za mu yi da shi. Aƙalla za a samar da mahaɗai irin wannan usulubi ba. Idan muka ce haka to zai zama ba magana haɗin kai muke ba, ya zama haɗin baki. To Allah ya tsare mu, ba haɗin baki muke magana ba, haɗin kai wanda zai fito daga zuciya kuma ya kama zuciyar bayan Allah. Kuma mun samu babban alfalu a zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu da muka makaranta labarin ya bayyana irin waɗannan lokuta, kuma Allah ya haɗa zukatan bayi da shi. Bayan farkon suratu Ali Imran, uzkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. To ni'matullahi din da ya haɗa zukata shine sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ƴan uwa ina fata maulidi an yi shi kuma za a kuma yi. Wannan taron ma ya zama maulidi. Allah ya kamata a samu mana biskit da lemo. Izu in an gama a kawo biskit da lemo. Wannan majalisin ya tashi da karatu na al'ada ya koma maulidi, maulidin haɗin kan al'ummar mai maulidi annan Muhammad. Kada in cika ku da dogon labari, zan bar fage ga maulanmu Prof. Allah ya ƙara masa jagora, Allah ya bashi kariya, Allah ya saka wa kowa da alheri. Ina so a ƙara nutsuwa akan wanda ake da ita. Da zai yiwu ina son na bakin ƙofar nan su zauna saboda samun iska da nutsuwar sauraro. An gane ko? Allah ya yi mana muwafaka.
To jama'a, an shirya? Rabbana taqabbal minna. To, Allah ya mana muwafaka. A ƴan uwa masu girma, ina fata abubuwan da za a ciyar da mu su amfane mu. Amma dai ni dama matafiyata kun santa. Wani yayi in ba ku labari ko kuma ku gani a aikace cewa duk mai imani, duk musulmi mu namu ne, kuma fahimta muna ƙoƙarin ya zama inda aka samu 'yar tangarɗa ta hanyar da ta dace mu yi ƙoƙari a zama an samu kyakkyawar fahimta. Kuma wallahi na shiga cikin inuwar aikin nan da yawa, wani abin zai faɗu, wani abin ba zai faɗu ba. Na ga Prof yana aiki a cikin lokutansa, kuna ji? Shugaban ƙungiyar Izala na Kano shine wa? Sheikh Abdullahi Saleh Pakistan. To wani dalili ya sa mun je gidan shi za a yi wata tafiya. Kuna ji? Da wasu mutane da ba zan gaya muku ko su waye ba. Da muka je ya ganna a cikinsu, sai ke cewa to suna da tsari na tantance waɗanda za su zo gunsu. Amma tun da kuka zo da wannan, ni kenan, tun da kuka zo da Alƙadiri, an gama tantance ku. Haka. Kun ga, yani an sami yani taƙarub wanda a da idan da cewa ba irin hanyar da aka bi aka bi ba, wannan natijar ba za a kai gare ta ba. An gane ko? To, wannan salafiyya kenan wace ce? Akwai Malam Yusuf Sambo Rigachikun. Kun san ko waye shi a wannan tafiya tasu? Wata rana na je Kaduna, na mai waya, na ce masa ga ni na zo Kaduna, kana gida ne? Zan biyo mu gaisa. Ya ce min baya nan, yana Katsina. Ya ce amma dan Allah yana son in je gidansa, zai ba da umarni ko ina yake nake so a buɗe a gidansa in shiga. Look, saboda haka fahimta ce ake samu wasu lokuta. Kun gane? Wani ya zama yadda ya fahimci abu daban, mu kuma yadda muka fahimta daban. Amma zai yiwu mu yi kusa da junanmu, mu gusar da saɓani gaba ɗaya, ko kuma alal aƙalli mu rage masa kaifi. Kowanne a cikin biyun nan nasara ne. Ko mu haɗa ƙarfinmu wuri guda, mu ba da amsar ƙalubalen da yake gabanmu a cikinmu da zurriyarmu masu tasowa. Amma in aka ci gaba tafiya a halin da ake tafiya, gaskiya gobenmu ba za ta yi kyau ba, wanda ba ma fatan haka. Saboda haka muna yin addu'a da ƙarin dacewa ga Maulana Prof. Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya yawaita mana irinsa, Allah ya sa ko mun samu yaƙaza da sahwa wanda ba gafala ba bacci bayan ta insha Allah. Allah ya sa ya zama alheri ga al'ummar musulunci baki ɗaya, ya zama alheri gare mu gaba ɗaya. To kamar da na faɗa, wannan minassa dama uiddat lahu, ni ɗan sharar fage ne, Maulana ku zo ku zauna a nan sai mu ji daga gare ku insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لا إله إلا الله، الله، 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 لا إله إلا الله، الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا جامعا لسائر وجوه المحامد. وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا وقرة عيوننا ونبضة قلوبنا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. مولانا الشيخ جميل القادري التجاني السلفي. Zan maimaita: Alƙadiri Attijani As-Salafi. Haka muka rawaita ɗazu ɗazu-ɗazun nan, sabuwar riwaya ce, khuzuha anni. A sanadan awwaliyan, antum awwalu man sami'aha anni wa ana awwalu man sami'aha amman rawaitu anhu, wala tas'alni man huwa. Allah ya ƙara yarda, Allah ya ƙara albarka. Mun zo wannan majalisi mai albarka a wata irin sudfa mai ban mamaki. Rana irin ta yau, ranar Litinin, ranar haihuwan Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a lissafin wannan ƙasa aka ce yau 1 ga watan Rabiul Awwal. Al'adance,
Na biskit ne mala ya
Al'adance ina cikin wata irin gajiya wacce bata bar wata gaba a cikin jikina da karsashi ba. Amma amsa irin wannan kiran, amsa kiran Allah ne. Kuma Allah ya ce istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Sheikh Jamil Al-Qadiri yana da wani irin matsayi na musamman a cikin zukatanmu, domin yana cikin waɗanda muke alfahari da su a cikin ilimi, a cikin istiqama, a cikin himma da ƙoƙari wajen riƙo da hannun almajiran ilimi, riƙo da hannun matasa. Wanda inda za ka ce a wani aiki ne mafi muhimmancin aiki a irin wannan zamanin, a irin wannan bi'an da muke ciki, to babu kokonto irin aikin da Sheikh Jamil Alƙadiri yake yi yana sahun mafi muhimmancin ayyuka. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ka san daga cikin abin da yake ƙara muhimmancin abu, ƙarancin masu yin irin shi. Da ba a loudspeaker nake ba, da na faɗi wasu abubuwa ƙari akan wannan. Amma mutum ba zai ɗauki wuƙa ya daɓa a cikinsa ba. Saboda haka tunda ina cikin loudspeaker wani abin ba zai faɗu ba. Amma ba irin na wasan mawara alghaibi ba ne. Amma dai na san mafi ƙarancin abin da kuka sani shine Sheikh Jamil ya bayar da rayuwansa don ilmantarwa. Kuma ba ku bukatan a gaya muku menene muhimmancin ilimi. Ya isa ga wanda bai sani ba, ya san cewan ilimi shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddamar da shi a cikin akan tauhidi a cikin faɗinsa fa'alamannahu la ilaha illallah. Sannan ilimi shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai ya zaɓa duna ulil imani, ya ba da labarin cewan ma'abutansa ne suka shaida da wahdaniyarsa, ko watan banda dukkan sauran kowa da kowa. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Saboda haka lallai a ilimi da masu hidima gare shi sun isa. Ina yawan faɗin wani abu Cewa daga cikin abin mamakin ilimi, kuma shi kaɗai yake da wannan, har wanda ke faɗa da shi, yana yaƙi da shi, yana cewa kar ai karatu, yana hanawa, yana cewa karatu bai da amfani, in zai baka hujjan kar ai karatu, da karatu zai baka hujjan kar ai karatu, saboda ƙahariya ta karatu. Har wanda yake hana ai karatu, in zai kafa hujjan kar ai karatu, da karatu zai kafa hujjan. To kaga ilimi yayi, saboda haka ma'abuta ilimi kun yi, Allah ya saka muku da alkhairi. A yau ranar maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko watan maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Satin da ya gabata wani dan uwa wanda yake yaya ne gare ni ya tura min wani makfa, yana cikin damuwa, ya ce ga wani abu da aka nuna masa cewa Maulana Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu yana cewa Annabi Isa alaihi salam babansa hakikatan huwa Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka wannan wani irin magana ne, magana ta munana a faɗin wancan da ya tura, aka tura makta ɗinsa. Gashi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da muke cewa muna maulidin shi, ga lokacin da aka haife sa, sannan kuma mu zo mu ce ga abuhul haqiqi, mu ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wato abin da yake faruwa, duk inda matsala take, lillahi darru ash-sha'ir al-qa'il: tarakna al-bihara az-zakhirati wara'ana famin aina yadri an-nasu anna tawajjahna. Mutane suna magana ne a alamul amri, kai kana magana a alamul khalqi. Mutane suna magana a cikin haƙa'iq, kai kana magana a cikin zawahirul khala'iq. Idan ba haka ba, ai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abin da ake nufi a nan, ai kowa ya san ba ana nufin ubuwatul ajsadi ba, ana nufin ubuwatul arwahi ne. Kowa ya san, wato masana wanda suka sani sun san abin da ake nufi kenan. Masana sun san cewa wannan shine isharan faɗin Allah subhanahu wata'ala a ƙira'a mai ta Ibn Mas'ud ko Ibn Abbas: annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa huwa abun lahum, wa huwa abun lahum. To kuma wane ne zai iya cire Annabi Isa alaihi salam min jumlatil mu'minin? Saboda haka irin wannan ubuwar ubuwa ce ta ma'ana, ubuwa ce ta ma'ana.
Shi ne ma'ana ubuwa ɗin.
A'a, wannan kuma wahalar ba zan iya da ita ba. Ai ɗinnan malamai ne, ai daga fuska kana gane da wa kake magana. Ai ɗinnan malamai ne, duk almajirin makarantar Sheikh Jamilu Alqadiri a ai baya ya wuce nan wajen. Kuma idan ba ma rashin basira ba, ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ba mu labarin Annabi Adamu alaihi salam, an mashi isti'radin zuri'ansa, yana yaga wannan yaga wannan, har yaga Annabi Dawud fa ajabahu wa bisu ainihi. Da ina aka yi wannan? Da ina aka yi wannan? Ba alamu dharri kuke cewa ba? Ko duk ba ai wannan ba? Jayayyan Annabi Musa da Annabi Adamu a ina aka yi? Duk da an kaddamar da abin da aka kaddamar, an jinkirtar da abin da aka jinkirtar, amma duk lokacin ɗaya ne. Ko dan gargajiya an ce ya ce kai ka fitar da mu daga aljanna, wannan duka a cikin ilmun lahi qadim ne ake magana. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka babban matsala shine ka sauke abin da ba dan wannan wajen aka yi shi ba a wajen. Ana magana ne a wani alam daban, kai kana sauke shi a wani alam daban, saboda iyakan tukewanka kenan cikin ilimi. Da Allah. A'a, zan bar karatun. Allah zan bari.
Ni ba a wa kowa habaici ina karatu. Kar a daina don Allah. Ai mu waɗannan suna cikin abubuwan da muka girma ko muke son kowa ya girma. Muke son duk mu'mini ya girma. Domin aikin da ke gabanmu babban ne. Aikin da ke gabanmu sai an bige mu mun ce wanda ya bige mu sannu. Sai an zage mu mun ce mun gode. Sai an jefe mu mun ɗauki abin da aka jefe mu da shi mun mayarwa wanda ya jefe mu, ya yi abin da kuma ya zaɓa da shi. Aikin da ke gabanmu ba ƙarami ba ne, kuma mun shirya masa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya taimake mu a cikinsa. Da haka domin mu nasara cikin wannan sai kun taimake mu. Daga cikin abin da za ku taimake mu, ku tsananta kawar da kai daga wawancin wawaye, daga zargin masu zargi, da duk abubuwan da za a yi da kai ko dan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A al'ummar manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam da muke ganin ta, al'umma ce mai girma a wajen Allah. Al'umma ce marhuma. Al'umma ce zaɓaɓɓiya daga cikin zaɓaɓɓun halittan Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda yake da wani kwatankwace komin ƙanƙantansa na soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, komin ƙanƙantansa, to yana ɗauke da wani irin haske wanda a haƙiƙan shi da zai tajassub da duniya ba za ta iya ɗaukansa ba. Komin ƙanƙantan abin da yake ɗauke da shi. Kuma babu wani musulmi wanda baya ɗauke da wani miqdar komin ƙanƙantansa na soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi idan aka rasa shi an rasa musulunci. In aka ce maka menene musulunci, zaka iya cewa soyayyen manzan Allah. Shi yasa Allah ya ji kan, ban san ya kuke kiran babban malami Ibn Taymiyyah ba a nan makarantar, Sheikhul Islam ko Al-Allama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Ahmad ibn Abdul Halim yana cewa musulunci shine girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musulunci shine girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Saboda kayan uwa, babu wani musulmi wanda ba girmama manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tare da shi. Babu wani musulmi wanda babu soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam tare da shi. Su kuma masu idon gani, wanda ake ce masu ido da kwalli, haƙa'iƙu suke gani a cikin sa'iru a'yanil wujud. Saboda haka in suka ga bawa wannan abin da ke tattare da shi na sirrin soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya kawar da su daga ganin dukkan abin da yake tare da shi na koma bayan wannan. Wannan kuma shine abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koya mana a cikin Abdullahi al-Himar. Ko? Ban san komai akan shi ba sai yana son Allah da manzan Allah. Kuma manzan Allah ga fa abin da ya aikata yanzu yanzu ana akan shi ma ake tuhumarsa, ake zagin shi. Ko? Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa bai ga komai tare da shi ba sai soyayyen Allah da manzan Allah. Me ka ɗauka ma'anan wannan? Cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana koya mana mu ga girman soyayyen Allah da manzan Allah da ke cikin halittan Allah, ya ɗauke hankalinmu daga ganin koma bayan wannan na sauran gajiyawansu. Ina fatan mun fahimta. Ya kawar da kanmu daga ganin koma bayan wannan na gajiyawansu. Duk mutumin da yake shahadar la ilaha illallah, yake sallah biyar, yake azumi. Sallan nan fa kar ka manta, idan lokacinta yayi, Ba kai za ka ce mashi ba ka da alola je ka jaddada alola, da kanshi zai je ya jaddada alola. Wani bawan Allah, wani malami mutumin Katsina, ina son maimaita kissa. Wai ya ce suna mota da wani bawan Allah, sai lokacin tsayawa ya ana firan irin masu kafirta mutane, masu ce ma musulmi kafirai. Sai aka tsaya, sai ɗaya ya tafi ya ce zai jaddada alola, ya je ya jaddada alola, ya dawo, ɗaya ce yana da alola, ya ce to yanzu ko wannan bai isa hujja ba. Ya ce yanzu wanda ka je ka jaddada wa alolan nan, in ka ce min kana da alola kai sallah da ni a haka, ya zan yi in san cewa baka da alola? Ai dan Allah kadai kai wannan alolan, ko ba haka ba? Dan Allah kadai kai, don inda baka da alola kai sallan ba wanda zai san baka da alola. Ko irin sallan Dodan Barak ɗin nan, na ji labari ba da ni aka yi ba. Ko an ce wata rana shugaban kasa Abacha ya fito masallaci, sai alolan liman ya karye. Za a hau minbari, liman yana cewa zai je ya alola, wani ya ce liman kana da alola, bismillah. Haka liman ya shiga ya bada sallah a hakan ba alola. Aka tambayi wanda ya ce, ah to ba sai ya ji da shi ba, mu dai sallar mu ta yi, shi kuma nashi sai ya je ya san yadda zai yi da ita. To kaga wannan, amma mutumin da da kanshi zai ce yana buƙatan jaddadawa da azumi, me yasa ma Allah ya ce wa sawmu li wa ana ajzi bihi ne shi? Me yasa? Saboda ba wanda yake sanin kana yi ko ba ka yi illa allamul ghuyub. Ko? To ya za a yi mutum ya yi sahur, ya yi azumi, ya kai lokacin shan ruwa ya sha, ka ce ba ya san Allah? Waye wa azumin? Ai ko ɗan daba ne, ko ɗan daba ne, ko ɗan wanda aka ce sun dami mutane a Kano, Allah ya ajjala shiriyansu. Su ma ba su zama abin da suka zama ba sai dan gajiyawanmu. ‘Yan dabanmu da ake cewa sun dame mu yanzu, laifinmu ne suka zama ‘yan daba. Da mun tashi da tarbiyyansu yanda ya wajaba, da mun masu abin da ya kamata, mun ɗauki ‘ya'yan kowa yanda yake a asali ‘ya'yanmu, mun ba su kulan da ya wajaba tun yarantansu, da yanzu ba su girma sun zama mana ‘yan daba a cikin al'umma ba. Da ɗan siyasanmu ya tsaya ya yi wajibinsa, bai kwashe dukiyan al'umma ya je ya zama shi ƙamuya-muya ba. Ina fata an gane ƙamuya-muya. Abinda nake nufi, ba zai iya ci a fili ba, sai dai ya ta ɓoyewa a sokawe, yana ɓoyewa a can, yana sawa a account da sunayen mutane daban-daban, kowa na zara nashi, yana sayan gidaje da sunayen mutane daban-daban, yana yawo a tsohuwar mota, baya son a gan shi a sabuwar ko a mai tsadan, duk dan kar a gane yana da shi. Ko ba haka ba ne? Da ya hutar da kanshi bai tara wannan kamuya-muyan haramun ɗin ba, ya waffara wa al'umma. Kila wannan yaron da ya zama ɗan daba da bai zama ba. Malamin makarantar da aka ɗauka don ya karantar, da ya tsaya a makaranta ya yi wajibinsa, bai riƙa wasa da aikinsa ba, da ya mai da hankali, kila da yaron ya tsaya ya yi karatu da bai zama abin da ya zama ba. Kowa a cikin mujtama da ya tashi da wajibinsa. Saboda yan uwa, kowa da ka gani akwai hazzun min mirafin nubuwa. Wata rana shehin Maulana, ina ce shehin mu ina nufin Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu. Kamar ina ce shehu, ina nufin Shehu Ibrahim Niyas radiyallahu anhu. Wata rana shehinmu, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce mana dukkan musulmi akwai hasken annabta tare da shi a cikin zuciyarsa. Dukkan musulmi, ya rage naka ka sa ma hasken toka ta disa shi, ko kuma ka fifita ta ta ƙaru ta haske ta ɗaga. Saboda haka yan uwa, mu gane wannan, mu tashabbuthi da wannan asalin, mu yaɗa alkhairi cikin al'umma. Wata rana wani mutum ba musulmi ba ne, amma yana da halaye na musulmai. Yana da halaye na musulmai. Duk kun san shi. Sai na ba da kissansa zan faɗa maku wane ne. Sun zo gari, shi da ɗansa, ɗansa ya tuƙo shi zuwa garin. Sai ya ce wa ɗan, to ka jira ni a nan, zan dawo Kamar a ce ka zo ka ɗauke ni bayan awa 2, ka je ka dawo, za ka kai gyaran mota, in ka gama bayan awa 2 ka zo ka ɗauke ni. Yaro matashi shi kuma ɗan gayu mai son rayuwa, saboda haka sai da ya fita da motan sai ya wuce wasu wurare har ya kaman awa 4. Ya ce ma baban yana wajen gyara. Da baban ya sa a nemo, sai ya ce yana wajen gyaran bai dawo ba. Baban ya sa a bincika wajen gyara, suka ce ya daɗe da tafiya. Daga garin baban zuwa inda suka zo ya kai kamar daga nan zuwa Kura. Sai baban ya tashi a ƙasa yana takawa zai koma har garinsu. Yaron ya dawo yana ta bin baban ya shiga mota, ya ƙi shiga. Yana bin sai ya tsaya, "Baba, don Allah ka shiga mota," ya ƙi shiga, sai da ya je kamar Kura a ƙasa. Yaron na bin shi a baya. Yaron ya ɗauka ya yi masa laifi, yana ba shi haƙuri, ya ce, "A'a, wallahi ba laifinka ya sa na yi ba." Ya ce, "Laifina ne da ban baka tarbiyyan da in kana da wata buƙata za ka faɗa mun, ba sai ka yi mun ƙarya ba. Shi ne na hori kaina da aikata wannan tafiyan a ƙasa na kimanin kilomita 40 saboda in ba kaina punishment na na yi sakaci cikin baka tarbiyyan da za ka faɗa min gaskiya a kowane yanayi." To abin da ake nema kenan daga mu'mini kullum a cikin kowane yanayi, ba ya ce ba ruwana ba, a'a, ya duba menene daurinsa, menene sakacinsa da ya yi, abin da ya faru ya faru. Sura uwa, dukkan abubuwan da suka faru da suke faruwan nan, da hannuna, da hannunka, da hannunmu, da hannunta, da hannunsu. Kuma waɗannan 'yan daban da muke ganinsu, idan da za mu yi wata sabuwar hamla, mun san hamla ko? Kama a ce campaign, ta jawo su jiki maimakon kyamansu, ta sauraron matsalolinsu maimakon hantaransu da yaƙansu, ƙila bayan kuma tare hanyan waɗanda za su iya zama irinsu a cikin al'umma, a cikin societies ɗinmu. Don ai duk wanda ka gan shi ɗan daba yau, da yaro ne ƙarami da kuke so kuke aiki a cikin unguwa, wani abu ya faru ya zama haka. Sai mu duba waɗannan factors ɗin, sai mu tattare su a cikin unguwa. Sannan wanda suka riga suka zama, mu ja su jiki, mu ba kanmu shekara 1, shekara 2, shekara 3, ƙila su za su zama masu gadin unguwanninmu daga fitinan 'yan daba da sauran, saboda su sun fi mu sanin yanda abin yake, sun fi mu sanin kansu. Muna da aiki da yawa. Na ɗan tsaya kaɗan a nan saboda jin labarin halin da Kano take ciki na wannan zahira. Allah Ubangiji ya gaggauta mana aminci a ciki. Ko kwanan nan mun rasa ɗaya daga cikin 'yan uwanmu, Sadiq. Allah Ubangiji ya ji kansa da rahma, ya sa aljanna makomansa, ya sa cikin ziyafan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka yan uwa, maganganun suna nan, zatu ashjar, zatu shujur, yufdi ba'daha ila ba'd. Amma dai ainihin abin da muke magana a ciki shine maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ɗan uwa, ina roƙonmu, yau 1 ga wata, dama ce. Ba haka nan Allah ya zaɓi Rabi'ul Awwal ya zama watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Rabi'ul Awwal ba haka nan ba ne. Akwai wasu ma'anona a cikin Rabi'ul Awwal da masu hange suna hangen su. Don haka mu yi ƙoƙari dukanmu mu sake haifantuwa tabarrukan tayammunan bi Rabi'il Awwal, mu sake haihuwa. Menene ka so ka yi ka kasa a rayuwa? Menene ka so haƙaƙawa bai yuyu ba? Ya za ka yi ka fara sabuwar rayuwa daga Rabi'un Awwal, ka yi tawassuli alfarman wannan watan mai girma a wajen Allah da ya zaɓe shi Ya zama watan buruzin zatin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me za ka yi kai ma ka sabunta rayuwanka, ka fara wani abu sabo, ka yi tawassuli da albarkan wannan watan Allah ya cika maka. Ga dama yau 1 ga wata, mu zama sababbi mana. Abu da yawa sun ƙi yuyuwan mana a baya, su fara yuyuwan mana daga yau mana. Su fara yuyuwan mana daga yau. Wannan yana cikin abubuwan da ake buƙatar mu koya a maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Mu koyi yaya sabunta haihuwa yake a cikin rayuwarmu. Ko mai yuyuwa ne? Ba mu da dalilin cewa mun gaza ko ba mu da dalilin cewa ba zai yiwu ba, abin da ba zai yiwu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mu'mini, ya halicci ɗan adam ma gaba ɗaya. Ya sanya mashi iko kamar yadda Maulana Abul Abbas Qutbul Maktum Sheikh Ahmad ibn Muhammad Tijani radiyallahu anhu yake faɗi, himmar mu'min tana da ƙahariyar da idan abin da yake so a lokacin fa ɗan adam ko saman ginin nan ba zai iya tsalle ya kai ba, ko saman ginin nan, balle alfada'in ƙasa wanda jiragen sama ke hawa, balle sauran duniyoyi da ake zuwa da ta hanyar na'urorin jefa ɗan adam. Duk ɗan adam bai san waɗannan ba, amma Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗi wannan cewa da abin da yake so yana kan tauraron Surayya ne, ko yana mu'allaqun bil arshi, da in yana so zai je ya ɗauko shi. Saboda haka yan uwa, don Allah mu ƙara himma, kuma don Allah mu ƙara himmatuwa cikin aiki tare. Duk yanda kake so kai aiki, duk yanda kake so kai ƙoƙari, duk yanda kake so ka zama wani abu, in ka tafi kai kaɗai ba abin da zaka haƙƙaƙa. Amma ina so in gaya muku wannan makarantar da kuke ganinta, wannan makarantar, idan kuka ce wannan makarantar abin da kuke so ta zama nan da shekara 30, ku nan da kuke ciki, nan da shekara 30, ita ce ɗaya daga cikin manyan makarantun jami'o'i, ba makarantu ba, jami'o'in yaɗa soyayyen Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a duniya. In ma ba a taɓa yi ce to ku za ku fara. Ƙaddara babu, sai ka ce to mu a daga wannan makarantar za mu samar da jami'a ta yaɗa soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin halitta. Ba muna ta kuka da abubuwan da ke faruwa yanzu na mutane kuma daga wannan garin, garin da aka cakuɗa tsin ɗinsa, turbayansa da soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ɗazu muna wajen ɗaya daga cikin manya-manyan jagororin makarantar salafiya na ƙasar nan, ko a ce jagoran su ma gaba ɗaya, Sheikh Abdul Wahab Abdullahi. Daga cikin kissoshin da ya bamu, ya ce cikin dare daga shi, daga Shehu Nasiru Kabara, sai ina zaton shi sai Shehu, sai Khalifa Karibullahi, ko sai shi su biyu. Ya ce cikin dare sai ya ga Shehu Nasiru Kabara, sai daga shi sai godonsa zai je wani waje a yi ta karanta alburda, a yi ta karanta alburda, a yi ta karanta alburda. Ya ce wa ya karama kalla, me kake yi ne haka da daddare ka zo mai ta karatun alburda? Ya ce ina son wannan wajen, zawiyar tawa, rawiyar tawa, gidan nawa, ina son in zikirin Allah da ambatan manzan Allah. Kana tunanin wani abu kazantacce ya fito daga wajen? To haka aka assasa garin Kano. Ina faɗa wasu Sheikh Jamil Alƙadiri satin da ya gabata, na ce me yake faruwa da Kano ne? Ina shiga a shekara 30 da suka wuce ina zuwa Kano, ina shiga irin cikin badalan nan lunguna, ba yanda za a yi daren Juma'a musamman ka wuce gida uku a jere baka ji ɗaya ana da la'ilul khairati ba. Ba yanda za a yi. Me yake faruwa a ce irin waɗannan abubuwan suna fitowa garin Dala'ilul Khairat, garin Ishiriniya, garin Diwani, garin salatai ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Me yake faruwa? To maimakon mu hau minbari mi ta wa'azi, ƙarya kuke yi, wannan maganan ɓata ne, kaza kaza kaza. Ba abin da magabatanmu suka yi ba kenan suka dasa wannan soyayya. Mu dawo ɗakunanmu mu sabunta tarbiyya.
Mu sabunta tarbiyya. Wannan aikin da muke, su Sheikh Jamil suka ɗauko suka tura ni gaba, suna cewa wai ni nake jagoranta, alhali su ne jagororin, irin na waƙaddim imaman kunta anta amamahu ne. A mutane suna ta ganin ba zai yi ba, ba zai yi ba. A'a, ai ni mamaki suke bani. Don mene? Don abin da muka shirya masu ba su gane ba. Ba dai da masu tasowa ba, kaddara duk wanda suke raye sun ce ba zai yiwu ba, ba da wanda za a haifa ba, to za mu taro su. Ina fata an fahimta. Balle ma duk wanda suke cewa ba zai yiwu ba, sai ka gansu. A'a, to alhamdulillah, sai da ya ce da su ake, to ai shiru a haka, kar a ƙara daga nan. In Allah ya yarda. Saboda haka yan uwa, abin sawa rai ne, ku sawa ranku wannan makarantar sai ta zama jami'a. Jiya nake faɗi a wajen wani taro a Abuja, ina da wani abokina, mahaifinsa ya assasa jami'ar da yanzu shi abokin na shine shugabanta, pro chancellor ɗinta a ƙasan India. Ran da zai fara assasa jami'a, abin da yake da shi a duniya 1994, 1994 ina jami'a, ina son ku gane wannan, ni kaina ina university, ma'ana jiya jiya ne. Ran da zai fara wannan a project ɗin, abin da yake da shi a duniya dala 100, dala 100. Amma yanzu project ɗin jami'ar ta fi jami'an Bayero Kano maybe sau biyu ko sau uku cikin shekara 31. Saboda haka sunanta Integral University a Lucknow a India. Saboda haka sawa rai ne, sawa rai ne. Idan mutum ya sawa ran shi zai iya, to zai iya. Saboda haka in kuka sawa ranku wannan makarantar, me kuke buƙata? A sami mutanen da suka dace wajen aiwatarwa su yi abin da ya dace. Ina fata an fahimta. A sami mutanen da suka dace. In baka haɗa mutanen da suka dace ba, ko sau ka san in baka haɗa mutanen da suka dace ba, ka san kwatankwacinsa kamar mai sanya wrong password don ya buɗe abu. Zai buɗe? Sai dai kai ta yi ma har ya kai ya locking. To in baka sa mutanen da suka dace a cikin aiki ba, kaman ka dinga sanya wrong password ne, kana cewa ya ki buɗe maka. Kana buƙatar neman mutanen da suka dace, ka sa su a wajen da suka dace, su yi abin da ya dace don ka sami result ɗin da kake zato. Tare da sanin cewa la haula wala quwwata illa billah. Tare da cikakken sakankan cewa ba abin da zan iya, Allah ne zai yi. Wannan shine abin da ake nema daga mu'mini. Wato kuma shine alaman cikan kamalan mu'mini, ko in ka so ka ce alaman cikan arifi. Kar ya rage komai cikin juhud, cikin ƙoƙari, amma kuma ya dogara ga Allah kaman bai komai ba. Allah zai muku. Allah zai muku. Daga cikin manyan tahaddiyat ɗin da ke fuskantar al'umman mu a wannan ƙasan shine mu'assasat ɗin mu, ka haɗa hadda mu'assasat na addini. Wai ba mu jin labari ne sai mu ji wata mu'assasa kamar ka ce zawiya ko wata mu'assasa a ƙasashen kamar su Pakistan, irin su India, ko cikin ma ƙasashen Larabawa, sai a ce maka shekaran ta 200, 300 tana nan a raye, tana ata, bata dakata ba, sai ci gaba take yi, sai bunƙasa take yi. Daru Ulumiddinin da Maulana Sheikhul Islam ya faɗi, bi Dari Ulumiddini adraktu nuzahati faqad shayyadat majdan yafutu maqala. Wannan Daru Ulumiddinin yanzu branches ɗinsu na university su, sashi sashi sashi, campuses ɗinsu sun fi 100. Wato za ka iya cewa suna da jami'a ta fi 100. A wancan lokacin makaranta ce guda ɗaya. Yanzu suna da campus campus ya kai 100.
Ya fi 100 na university.
Saboda an samu ma'aikata.
Almadinatul jami'iyya, abinda ake cewa alharamul jami'i. Me yasa mu a ƙasanmu ba wata mu'assasa ta addini da za ta rayu fiye da rayuwan wanda ya assasa ta? Me yasa? Mu tambayi kanmu mana. Me yasa mu'assasat ɗinmu na addini shekara 30, 40 wanda suka yi tsawon rai sun ƙare? Me yake faruwa? To za mu iya gyarawa. Kar mu ce ai mun kaddaran mu kenan. Wallahi ba kaddaran mu ba kenan. Kaddaran da muka zaba wa kanmu ne. Kuma idan muka ci gaba da wannan, to shi yasa ba za mu girma ba. Saboda kowa ya zo sabon aiki zai fara. Bakin na al-Ikhwanul Muslimun suna cewa kowa ya zo da'awa sai ya koma Darul Arqam. Ko yaushe za a fito daga Darul Arqam mu? Kowa ya taso zai fara aikin da'awa sai ya shige da shi da 'yan almajiransu Darul Arqam ibn Abil Arqam. Saboda haka sai a rayu har a gama har abada ba a iya fitowa daga gidan Al-Arqam ba. Saboda haka muna da aiki yan uwa, kuma aikin nan ba wanda zai mana, mu za mu yi. Da haka ina roƙonmu da himmar nan ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, da sirrin nan da Allah subhanahu wataala ya sa a cikin watan haihuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, mu fara wani abu. Mu fara wani abu. Fagen nan unguwa ce ta waliyai, unguwa ce ta salihai mai tarihi. Shin kuna ganin in suka tashi yau za su yi murna da abin da za su gani cewa lallai ‘ya'ya sun gina akan abin da iyaye suka aji? Idan kuna ganin da sake, to ku sake don Allah. Allah Ubangiji ya taimake mu. Ban sanya aka yi maganar ta zama haka ba. Na so mu yi magana gwargwado cikin janabul habibi sallallahu alaihi wa sallam. To amma nan makaranta ce ta Ushaq. Kuma daga cikin ma'alaitu ala nafsi shine duk inda na haɗu da ‘yan uwa, alhamdulillahi, a giyar soyayya da ana ƙoshi da kun ƙoshi, amma Abu Yazid al-Bastami ya ce ba a ƙoshi. Ko? Ha huna rajulun ihtasa biharal awalimi kullaha wa ma zala dham'ana fagiran fahu yatazayyat. Ko? Dan haka wannan cikin shan shi kuke. To bari mu ɗan yi wasali. Mu ɗan yi wasali ga rubutun. Ina fatan daga gobe ko daga yau, ba sai gobe ba. Ku ɗauki niyya. Ku ɗauki niyya. Za ku iya da alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ta haka ne za mu magance waɗannan matsalolin. Ku shaidu ne dukanku, kun san bayan Allah wanda ba su taɓa sa lasufika su raddi ga wani, ba su taɓa zagin wani, amma sun cakuɗa salati da zikiri da su cikin soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun shayar da almajirai, sun masu maganin cutan da ke jikinsu, kuma rigakafin wanda zai iya faruwa a cikin jikinsu har abada insha Allah. Ko? To ashe wannan shine ainihin mafita daga wannan damuwar da muka sami kanmu a ciki, da wannan halin da muka sami kanmu a ciki, tare da matukan muhimmanta ilimi. Tare da matukan muhimmanta ilimi. Wannan shine abin da nake roƙonku da shi ‘yan uwa. Sannan abubuwan da ake saɓani a ciki, mutane kaji suna ta babban matsalan da yake faruwa. Wallahi, wallahi, wanda suke inkari ga waliyai, suke faɗin maganganu a kansu, matsalansu wato ba su kusanci waliyan ba. Matsalansu abin da suke karantawa na takadda, Suke zaton shi waliyan ke nufi, wallahi ba shi suke nufi ba. Amma wannan waliyan da suke yaƙi da su sun fi su faɗa da bid'a. Ina yawan faɗi, Shehu Usmanu, Allah ya ƙara masa yarda, bayan ya yaƙi bid'a da alƙalami, har takobi ya zare wa bid'a. To wa zai gaya wa sufaye yaƙi da bid'a? Wa zai faɗa wa sufaye yaƙi da bid'a? Da haka yan uwa, sufaye babu wanda ya kai su yaƙi da dukkan abin da kake gani abin ƙi, sai dai abin da kai kake sawwala wa ƙwaƙwalwanka take sawwala maka cewa wannan abin ƙin ne, kuma a haƙiƙa rashin riskanka ne ya sa ka ɗauke shi a matsayin wannan abin ƙin. Amma suna aje komai a matsayinsa, suna aje komai a gurbinsa, sai dai su suna da ƙa'ida wanda ƙila manyan malamai suka bambanta da ƙananan almajirai a cikinsa. A manyan malamai suna da tawazu'u ga ilimi, suna ɗaukan ƙa'idan wa fauqa kulli dhi ilmin alim a cikin duk abin da basu farman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. A Allah Ubangiji ya sa mu zama cikin waɗanda ma'anonan waɗannan darare na Rabi'ul Awwal Allah yake riskar da su mafi yawan abin da ke ciki na hasken wannan ma'anona. Allah Ubangiji ya sa mu zama a khullasi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, alfarman wannan wata, alfarman wannan haɗuwa a maulidin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a 1 ga watan Rabiul Awwal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wani program da ake yi a gidan wani talabijin bila ta'liq. Wato jawabi ne wanda baya buƙatar ƙarin bayani. Ya fito daga zuciya ya shiga cikin zuciya da kunnuwa masu kiyayewa in Allah ya yarda. Allah ya amfanar da mu. Allah ya riski al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya haɗa kawuna da zukata a cikin inuwarsa. Ina so in ce wannan yunƙuri na shi Maulana Prof imtidadi ne na dukkaninmu gaba ɗaya, da duk sunayenmu da duk abin da ake faɗa mana muke amsawa. Wato majalisar malamai ta ƙasa wadda shugabanmu Shehinmu Sheikh Sharif yake jagoranta, radiyallahu anhu, wadda ta ƙunshi dukkanin kalolin mutane, to a inuwarta ne wannan yunƙuri yake na yadda za a sami taƙarubi, an ta taƙaraba sufuful musulmi, sahu sahun musulmi ya yi kusa da juna, a sami kyakkyawar fahimta. Kuma abin da muka yi a baya wanda yake ya fita daga wannan abin da ake nema, muna neman gafara.
Afallahu amma
Afallahu amma salaf. Allah ya mana gafara.
Duk mu ne.
Ai Maulana tuwa muke yi. Kuma insha Allah gobanmu tana da haske in Allah ya so. Allah Ubangiji ya ƙara albarka, Allah ya saka da alkhairi. To a yanzu wanda ya rage mana shine Mallam Tijjani ya yi ta'aliki akan waƙe musulunci da musulmin nan, wannan kalmomi na Prof su da wasalinsu, amma dai shi ma zai ga yadda zai yi. Kun san akwai wasali sama, akwai wasali ƙasa, akwai rufu ko, amma akwai tanwini ai faɗuwar wasali. Wasalin ne aka kuma yin wani irinsa, an samu faɗuwar wasali. Saboda haka a cikin mintunansa na ci mai minti 2, minti 5 in Allah ya yarda, shi Malam Tijjani ya ji da mu abin da ya sawaka shi kenan, sai a yi sallah a sarraha insha Allah. Dakta Shehu Tijjani, tafaddal mashkuran ma'ajuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وأما نواله. أنوار وجهك راحة الأرواح، وجمال ذاتك سلوة الأرواح، نورك الكل والورى أجزاء، يا نبيا من جنده الأنبياء. إلة الكون كنت أنت ولولاك لدامت في غيبها الأشياء. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. وأبيض يستسقى الغمام بوجهه، ثمال اليتامى عصمة للأرامل. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na fara da waɗannan baituka saboda wannan dare na wannan rana na 1 ga watan Rabi'ul Awwal. ‘Yan uwa, na taya mu murna shigowar wannan wata, wata na haske, watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin su. A duk abin da aka faɗa za a faɗa. Yanzu babban liman ya gama mana duk abin da ake buƙata a faɗa, sai dai a wannan mazauni da yake mazauni ne na karanta sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ake karanta a littafin Anwarul Muhammadiyya na Yusuf Nabahani, wanda yake iktisari ne na Al-Mawahib Ladunniya na Qastalani. Wannan hakika Sheikh Jamilu dan ƙungiya kaza. To ba ma shine matsalar ba, matsalar mu shine rashin wato iya abin da ake cewa a zamanancen manajin da mai ne suka zaƙulo daga cikin sira, suka tara babuka, babun alola, babun sallah, babun tsarki, babun qaba, babun jinayat, haka haka aka nemo shi dan aka tsara aka yi littafi dan a samu adilla na ahkam, adillatul ahkam, kamar yadda wannan ya faɗa Bulugul Maram min adillatil ahkam, dalilai ne na hukunce hukunce. To amma an kana so ga hoton musulunci baki ɗaya, to shine siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ko mutum ya fahimci sira, to ba za ka same shi da wannan kuntataccen tunanin ba na kyamar wani musulmi, domin yana ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi, ya ga yadda rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidan suka tafi. Amma muddin mutum zai je ya wari hadisi guda ɗaya, an wane an wane, qala sallallahu alaihi wasallama, ai sahihi ne, wane ya sa hashi, da shi kadai zai yi aiki, to dole a samu kuntatacciyar fahimta. Abinda nake so in ja hankali a taƙaice ƴan uwa shine wannan makaranta ta Maulidi ba mu je ta da kafa biyu. Kafa ta ɗaya ta wujdaniya, ta soyayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafa ta biyu ta ilimi, mu buɗe kwakwalwar mu, mu fahimci addinin musulunci a lokacin da ake karanta mana sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk duniya ba wanda aka ba da tarihi kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Komai nasa an sani, ran da aka haife shi, ɗakin da aka haife shi, inda yake, a cikin gida, a waje, ba wani mutum da ba a yi wannan ba a ji kunya ba sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wani bature yake cewa akwai ma wanda ake cewa malaman naqadi, wanda yan high critic, komai ma sai su ce ba a yi shi ba, Annabi Isa ba a yi shi ba, wane ne, tarihai da yawa su ce ba a yi ba, amma sun kasa cewa ƙaryata sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ce ba a yi shi ba. Shi za su ke cewa manzon Allah an haife shi a filin rana, ma'ana kowa ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa ya tabbatar da shi. Kai ƙarshe ma yanzu babu abin da ya wanzar da ingancin samuwar Annabi Isa sai Alƙur'ani, domin tura gaba ɗaya sun ƙaryata komai. To amma Alƙur'ani shine ya tabbatar da cewa an yi Annabi Isa, gashi an yi mahaifiyar shi na Maryamu, dukka ga abin da ya faru. Idan ka ajje wato ka cire Alƙur'ani, to duk sun ƙaryata duk tarihin nasu, dama da kansu ma sun caccanja shi, kuma yanzu ƴaƴan sun fito ƴan high critic sun ƙaryata shi. To Alƙur'ani shine ya tabbatar da shi. Da haka ƴan uwa, mu koma mu karanta sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mu da ido biyu, mu koyi wannan janibi na soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu koyi kuma abubuwa da zai gyara rayuwar mu. Duk abin da Maulana Prof ya ta magana akai na gyara rayuwa ta zamantakewa, wallahi ba hadisi yake ba, ba altafan fiqhu yake ba, a cikin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Da yawa akwai abin da yake a cikin sira ba ka same shi a cikin hadisi ba. Da yawa nakan ba da misali da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya da Larabawa ba sa girma ma ƴaƴa mata, ba sa son su, suna binne su ma da ransu. Qur'ani kai tsaye ya hana, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Wani lokacin yana ta nahnu narzuqukum wa iyyahum wa idhal ma'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Kai tsaye aka hana.
Aka hana binne 'ya'ya mata da ransu, kuma kowa ya daina. To amma dawo da kimar mace a idan mutane fa, to nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace ya koya. Sallallahu alaihi wasallama yana da mata, yana da 'ya'ya, a aikace ya koya. Ta kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda yake asira, kullun idan ya shiga masallaci ya fito, to sai ya tafi gidan Nana Fatima radiyallahu anha wa alaiha salam, ya je ya ziyarce ta. Har ma gidan Sayyida Fatima radiyallahu anha yayi nisa can gidan Sayyidina Ali. Manzo Allah sai ya tafiya mai nisa, aka yi suwabin da Sayyidina Ali da wani sahabi, sunan ya ɗauke min. Sayyidina Ali ya dawo gidan wannan mutumin kusa da masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da an fito daga masallaci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya shiga gidan Nana Fatima. Don Allah don Annabi, a fiqhu za a gaya mana a ce ka aurar da yakka a Kurna, duk juma'a sai ka je gunta, ba ma duk sallah ba? Ai kaga ba a gaya maka wannan ba. To amma aikace manzo Allah yana nuna wa sahabbai ne yadda za su yi mu'amala da ƴaƴansu mata. Manzo Allah da ya fito sai tafi gidan Nana Fatima. Kaga babu shi a fiqhu, amma a cikin tarbiyya yake cewa a ga yadda za a yi mu'amala da ƴaƴa mata. To haka tarbiyyar yara ƙananan nan da tarbiyyar samari dukkan manzo Allah ya koya mana. Akar makalla, abin da kuka faɗa na maganar abin da ya shafi daba na samari, an sani ilimi ya tabbatar da a wane shekaru ne ake samun wannan matsalar. Shekara 13 ne zuwa shekara 25. Duka malaman psychology sun tabbatar da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisin na Ibn Tirmidhi da yake cewa malaika Jibril ya zo ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inna rabbaka la ya'jub min shabbin laysa lahu sabwa. Ubangijinka yana, Imam al-Ghazali, malaman Ash'ariya ya ce ba a cewa Allah yana mamaki, Allah yana girmama ladan saurayin da ya tashi bai yi fagauniya ya yi kiriniya ba, shi yasa ba na bai yi toma ba. Shi yasa idan ɗanka ya zo wannan shekarun na shekara 13 zuwa shekara 25, to riƙe hannunsa za ka yi. Kamar wato mata ce tana tafiya da ɗanta yana ta tsalle-tsalle, sai ta ji ƙaran mota ko kuma ta zo kusa da kwalbet. Kwalbet me za ta yi? Sai ta riƙe ɗan. To duk ɗanka da ƴarka mace sai ka riƙe ta kun tsallake wannan kwalbet ɗin. Idan ka bar ɗanka a shekara 13 zuwa shekara 25, to wallahi zai faɗa rami. Shi yasa da yawa iyayenmu suke waye abokanku. A lokacin abokai sun fi tasiri. A shekara 7 na farko zuwa daga 0 zuwa shekara 7, iyaye yana so ya koyi babansa, ya ta koyi babarta. Har ko dan kwali za ga irin na babarta za a sa mata. Daga shekara 7 zuwa shekara 12, 13, mutum yana koyi da malamansa ne. Shi fa ake kula waye malaman ƴaƴanka, ba kawai su iya turanci ba a makarantar da inyamurai suka fi yawa, tarbiyyar da ake koya musu. To daga nan kuma to ba fa wanda ya fi sai abokai, peer group, akran. A lokacin ja kake, kana jan ɗanka, abokai na jan fa, kana jan ƴarka, ƙawayenta na janta. To a lokacin abin da iyayen suke cewa, to shi wannan yaron ya zo gida a zauna da shi, wannan ya zo a san shi. Shi sa ake cewa aboki sai na makaranta. Ja in ja ba ku ba, fa hana shi ba kai ba, abokan nan fama ba a yi, kana ja yana ja. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin sinfi bakwai da ya faɗa waɗanda za su shiga inuwa al'arshi ranar alƙiyama, wa shabun nasha'a fi ibadatillah, da saurayin da ya taso a cikin bautar Allah. Wannan fa in ka ɗauki wayannan hadisan guda biyu ka auna, bai fi 2% ba wanda za su fito kawai su Allah ya fi da tarbiyyar su. Amma duka sai iyayenmu sun yi jihadi, sun yi aiki maza da mata tukunna, sannan a tarbiyyance mu. Don haka aiki ne da yawa ƴan uwa, waɗannan abubuwa a cikin sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za mu gyara su da alfaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƴan uwa, Sheikh Jamil Alqadiri, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wannan makaranta Allah ta'ala ya bunƙasa ta da alfaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya haɗa kan al'umman nan ta musulmi baki ɗaya. Abubuwa da suke damun mu a garin nan, Allah ta'ala ka magance mana. A nan rashin tsaro da harkar daban nan, Allah ka magance mana. Matsaloli na rashin abinci da wahalar rayuwa, Allah ka kawo sauƙi. Alhamdulillah an ga saukin ma, an samu sauƙi daga shekarar da aka fito, an ƙara samun sauƙi. To muna ƙara roƙon Allah wannan damuna da muke ciki, Allah ya sa albarka, ya sa a ƙara samun sauƙi. Kar mu manta ƴan uwa, a duk guraren maulidai ƴan uwanmu da suke Zamfara da Katsina da Sokoto da Yobe da duka gasu nan Maiduguri, Allah ta da Gaza, Allah ta'ala ya amintar da su. Waɗanda suke hannun waɗannan ƴan ta'adda, Allah ta'ala ya kuɓutar da su, ya dawo da su hannun iyalansu cikin aminci. Mu kuma Allah ta'ala ya kiyaye mu. Shugabanninmu Allah ta'ala ya riko da hannunsu, ya sa adalci a cikin zukatansu. Allah idan ya riga ya iliminka, waɗannan shugabannin namu na yanzu ba za su gyaru ba, haka suke, to Allah ka tafiyar da su ka kawo mana wasu. In ya sha yuzhibkum Ayyuhan nas wa yati bi akhirin. Allah sai tafiyar da su ya kawo mana wasu dan alfaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu shiga wannan wata a sa'a, ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
التكبير. الله أكبر. الله أكبر. To mun saurari liman Sheikh Tijjani. Na'ibi ma a gurin mu liman ne. Al-Imam Sani. An yi wani na'ibi a garin nan ba a cewa na'ibi. In ka ce na'ibi su ce al-Imam Sani ne. To Allah ya saka da alkhairi. Da yan uwa, taron mu ya zo ƙarshe. A wayannan nasihohi, Allah ya sa su da zukata buɗaɗɗu da kunnuwa insha Allah masu kiyayewa. Allah ya saka da alkhairi, mun gode, Allah ya sa a mizani. Yanzu abin da ya rage shine gaba ta ƙarshe, Malam Ibrahim Kaulahi, mu ji shi, ya ba mu shi ma nasa saƙon a taƙaice a waƙe, insha Allah. Malam Munir ko sai mana addu'a da godiya, shikenan an sarraha insha Allah. Maulana Sarki, bismillah.
To jama'a, abubuwan do Allah, an ce abin ne ba zai tayu ya kawo bakina ba, amma tsakanin waɗannan zakokin ai ba zai iya zama haka ba. To mai girma Profesa Shehi Alƙadiri a Tijjani da Malam Muniru Koza, sarkin himma da Naibul Fa'ili, Allah ya saka musu alhairi. To a cikin minti 5 da aka ban, akwai wani abu guda biyu da zan faɗa, ba karatu ba ne, kun san ni ba malami ba ne. Abin da Shehi Jamilu ya faɗa sanda Gumi aka je Kaduna samar shekara 40 kenan yau, ko zai kai 40? To Allah ya sa da ni aka je zamanin gwamna Sarki Muktar. Tsakanina da Sarki Muktar mutum biyar ne, sannan a damarsa sai Gumi, sai Malam na Kabara, sai kuma ragowar jama'a. Da aka zauna, gwamna sai ya ce da Gumi a buɗe taro da addu'a, sai ya ce shi ba zai buɗe ba. Gwamna ya ce me yasa? Ya ce ai malam malami na ne, na yi karatu a gurinsa, da haka shi ya kamata ya buɗe. Malam dai ya shiru irin taro irin nasa, sai da gwamna ya ce to kai malam ka buɗe, malam na Kabara kenan ya buɗe da addu'a, shi kuma Gumin ya rufe taron da addu'a. Wannan wani karatu ne daban. Mun taɓa aikin hajji, a cikin jirgin nan namu akwai Gumin, akwai Malam na Kabara, akwai Saman Jami'a sannan na gidan rediyon Kaduna, akwai ɗan kurma namu na nan na CTV wanda yake wasan cewa shi kurma ne. Muka sauka a Jidda. Yau akwai Shehu Alfutai, Allah ya ƙara masa yadda, akwai Malam ɗan Kalori, shi ma ya rasu. Duk waɗannan sun rasu gaba ɗaya. Cikin mutum ɗaya ta ɗan kurma ina nan da ransa. Muka sauka a Jidda, za a yi sallah azhar, aka rasa wanda zai ja, sai a kaddamar da Malam na Kabara, sai ya ce a'a. Aka ce Gumi ya ja, ya ce a'a. Sai Alfutai ya ja, ya ce a'a. Ƙarshe dai Malam ɗan Kyallori shi ya mana azhar, la'asar, magariba, isha. Wannan ya ce shi, wannan ya ce a'a, wannan ya ce a'a, wannan ya ce a'a. Wannan dai wani karatu ne kuma Allah ya ɗora mu akan daidai. Amma Profesa cewa yayi dukkaninku nan malamai ne, da akwai abin da ya gani a cikin fuskokinku. Ni ma Allah ya sa na gani ba ɗaya ba biyu ba, shi sa ni muku kasida, amma ba zan yi ta ba saboda babu lokaci. Amma ran da za a rufe karatu, ta ku ce ba ta malam bace, ta ku ji ku kadai. Na tabbata kuma soya, amma zan ba ku yancin, amma sai lahadin Allah ya kai mu ayi ta gaba ɗaya. Yanzu kan nan zan yi ta gaba ɗaya, amma ta Annabi wallahi ta fi shekara 40 ban taɓa yin ta ba. To amma maimakon na yi ta yau, zan ɗauke ta sai rana ita yau. In sai akwai dalili, ina son in ci moriyar maulidi. A ce yau 1 ga watan Rabiul Awwal mu yi maulidi, mu yi ba an sama duk a cikin waƙa. An gane ko? To shi dama an ga prof cewa dukkanin ku masoya Annabi ne. To idan kun ansa shikenan. A to in ya koma Abuja ba sai ya ce abin nan ba? Eh, to Ba ta da wahala. Tijjaniya. Kai da ma wanda bayya ɗariƙar ya zo nan, muna yin kira ne da murya ɗaya. Idan ba haɗin kai ana wargatsa mu, a samu karatun da ba tambaya. Kuma idan ba haɗin kai ana karkace mu, ana danna haƙƙinmu ba mai biya. Kuma idan ba haɗin kai ana tarwatsa mu, ina za mu sa kai a Najeriya? Idan ba haɗin kai ina za mu kenan? Haba ‘yan uwana, na tambaya. Shin idan ba haɗin kan ina za mu kenan? Haba ‘yan uwana, na tambaya. Wannan ce ta sani nake jinjinawa limamin Abuja uban tafiya. Ibrahim Makarin mu shehi wali yana son waliyai gaba ki ɗaya. Tawaru halinsa da murmushi da kyauta ya kan bani dubbai na wazo biya. Shi tawaru halinsa da murmushi da kyauta ya kan bani dubbai na wazo biya. To mu ɗau tsakuwa yau mu tauna a yanzu sannan mu ɗau tsakuwa yau mu tauna ta yanzu, sannan sai mu furzar gaban mai aya. Alƙadiri gashi cikin ƙadiriya, imamun mu gashi a Tijjaniya. To ku jinjina musu yan uwa na gaba ɗaya, ku ɗaga hannuwanku gaba aki ɗaya. Alƙadiriyu Allah ya ja kwanakinka, mu je can Abuja, mu je Zaria. Shehi Jamilu Allah ya kamba maka, Allah ya ma tallafin nan cikin auliya. Baiwa ukun da Allahu ya yi ma ya ƙaro da ilimi da loli akwai kwalliya. To ku tasa mu bi su su kai mu ga tsira, ku bari yin kasala da sharholiya. Mu muna san haɗin kan ya danna ya je har su Nijar da Mali zuwa Libya. Ya ma shallake ta ya je har Iraki, ya je har Amurka, ya je Saudiya. Ya je har Sala'ir, ya je Rashi Allah, ya je har Jamus, ya je Siriya. Ilahi ilahi ka dube mu Allah, ilahi ilahi ka dube mu Allah, ilahi ilahi ka dube mu Allah, haɗin kan ga yamma maye duniya. To ku tattaro mu danna mu bi su gaba ɗai, a bar ware juna, a bar noƙiya. Allah ya taimake ku, Allah ya agaje ku, Allah ka ba mu sa'a na magiya. Ga wanda bai fahimci jawabin da ne ba, bara in tsaya nan na inkiya. Mutum za shi har can Abuja da ƙafa, kun san tafiyar nan akwai tafiya. Amma muna da jirgi da mota da babur, wanne za ka hau ne na tambaya. To mai sanya kama kifi idan kun gane shi, ku ce mai da farko ya ɗau ƙugiya. Ya jefa ta kogi na tafkin Abuja da tafkin Fage ko cikin Maliya. To ya jefa ta kogi na tafkin Abuja da tafkin Fage ko ya je Maliya. Da zaki da ɓauna a yau ga su fili, akwai damusa ma akwai mikiya. Wayannan hudun inda mai sanya kama, ku ce mar ya je ma ga in zai iya.
Ku cewa makaho ko da yana da sanda ya bar tsalle-tsalle gaban rijiya. Shin wanne za ka karɓa idan na baka kyauta, da leman Madina da darbejiya? Wanne za ka karɓa idan na baka kyauta, da leman Madina da darbejiya? Idan mutuwa ta ta zo, ya Ilahi, ka sa ɗaya batunce wurin kwanciya. Sarkin Kano Sunusi, mu nema du'a'i, amma tambarinka amma jiniya. A nan ‘yan uwa za na ce bisalami, a nan kaulahinku, a nan zan tsaya. Ba wanda ke yin maulidi sai masu san manzon Allah.
Wanda ke yin maulidi sai masu san manzan Allah.
Ni zan kiran sunan Allah, sarkin da ya ce mi sallah, mi addu'a, mi alwala, in nai kiran sunan Allah kuma sai da ce manzon.
Ba wanda ke yin maulidi sai masu san manzan Allah.
Dangi ku zo mi gamgam ko kan titina loko loko, ran maulidi ai mamako, manzo muke ba fifiko dan ya fi kowa gun.
Dan ya fi kowa gun Allah. Ba wanda ke yin maulidi sai masu san manzan Allah.
Duk wanda ya ji kasidar nan ko na gida yayi amshin nan, Allah ka sa ya ga manzon nan a cikin mafarki yau ɗin nan, a ce gashi ga manzon Ba wanda ke yin maulidi
Allah. sai masu san manzan Allah.
Kowa ya je yayi maulidi ranar ya sa sabon yadi, dan na jugun Malam Hadi na ba ku doki ku yi siddi, za mu yi hawa ranar sallah.
Ba wanda ke yin maulidi sai masu san manzan Allah.
Ranar hawan ranar sallah, ranar shiga fadar Allah, ranar sanin man kai zami hawa dangi Allah a ƙofar gidan
manzan Allah. Ba wanda ke yin maulidi sai masu san manzan Allah.
Manzon mu mai ƙarfin dantse, fadar ka ta cika ta batse, ba a gudu ba a sartse, wallahi Allah na rantse, san ba kamar
Manzan Allah. Ba wanda ke yin maulidi sai masu san manzan Allah.
Kowa ya je yayi maulidi ranar ya sa sabon yadi, kaya na ci lodi lodi, ba wanda ke yin maulidi sai masu san manzan
Allah. Ba wanda ke yin maulidi sai masu san manzan Allah.
Kowa ya je yayi maulidi dan na jigun Malam Hadi na ba ku doki ku yi siddi, zami hawa dangi Allah ƙofar gidan manzan
Allah. Ba wanda ke yin maulidi sai masu san manzan Allah.
Zauna da kyau dangin Hashim, dan Abdu jikan Ibrahim, baban su Binta da Alƙasim, sunan mu ne du Ibrahim, albarkatun manzan
Allah. Ba wanda ke yin maulidi sai masu san manzan Allah.
Bari in tsaya gun Siddiqu kafin na je kan Faruku. Siddiqu mai bautar haku, as-sadiqu al-masaduqu, abokinsa ne manzan
Allah. Ba wanda ke yin maulidi sai masu san manzan Allah.
A gaishe ka Umar Faruki, babban sadauki gun yaƙi, saranka ba neman sauƙi, mai sa mazaje su biki, sarkin musulmi gun Allah.
Ba wanda ke yin maulidi sai masu san manzan Allah.
Usmani ya Zunnuraini, ka haddace Alƙur'ani, ga kwarjini ga imani, gaishe ka ya ɗan Affani, sarkin gidan manzon Allah.
Ba wanda ke yin maulidi sai masu san manzan Allah.
Ya sayyadi Ali gaishe ka, sai dan yana jin tsoronka, ni dai ina san yayanka, ya sayyadi dan manzanka, ka kai mun da su domin
Allah. Ba wanda ke yin maulidi sai masu san manzan Allah.
To yanzu ne kuma zan shirya waƙar da zan danne niyya, dangi kusa na kan hanya, dan ban da guru balaya, sai dai yaban manzon Allah.
Ba wanda ke yin maulidi sai masu san manzan Allah.
Sai masu san, wallahi sai masu san, wallahi sai masu san, wallahi sai masu san Ɗaliban Shehi Jamilu masu san manzan Allah.
manzan Allah. Ɗaliban Shehi Jamilu masu san manzan Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
لا فض الله فاك ولا فضل من جفاك.
Jazakumullahu anna kullu khair. A taron mu ya zo ƙarshe yanzu. Malam Munir Koza ya yi godiya ga mahalarta, shikenan sai a yi sallah. Allah ya maimaita mana. A gaskiya ba don mun ajiye cewa sai ranar Lahadi 31 ga watan August za mu yi hatima ba, da daga yanzu ba za mu biya ko harafi ɗaya ba. Domin riga an ba da sanarwa cewa wannan bashi da muka ci na mako za mu biya sai ran Lahadi. Saboda haka Allah ya amsa mana. Malam Munir Koza a gode wa ushaƙan Nabi sallallahu alaihi wasallama, jama'ar Muhammadawa, a yi mana addu'a, shi kenan sai mu faci a ta ƙarshe. Da Allah a ƙara nutsuwa akan wanda ake da ita, kowa ya zauna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda Maulana Sheikh Jamil Qadiri At-Tijani As-Salafi yayi mana umarni mu yi godiya. Na farko muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, muna salati ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da alayen shi da sahabban shi. Muna ƙara wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya sanya mu cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ba mu rabo na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin zukatan. Program ake, amma ya ce ai ba yadda za a iya zauna sai ya zo ya ansa wannan gayyata ta Maulana Sheikh Jamil Qadiri. Saboda haka muna godiya Maulana, kuma zuwan ya ba da wani irin natija. Kuma ba tun yau muke tare da Maulana ba, amma a yau ɗin nan ma mun sake jin wani sabon abin da shekarun da muke tare da shi ba mu taɓa ji ba. So kullun lamuransu haka suke. Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya ƙara musu lafiya. A Maulana Sheikh Jamil Qadiri, wani abu nake gani sai da nazo nan sai abun ya faɗo mini. Wata gira-gira ta kama ni, amma kuma naga karaman ku da kai da Maulana Prof. A ƙa'ida kusan bana shekara 4, duk ranar 1 ga watan Maulidi, Allah ya taimake mu, Maulana ya ba mu dama a nan gidana ake zuwa a yi muhadarar maraba da Maulidin Manzon Allah. Na wannan shekarar mun sanya yau za a yi a gidana. To amma wannan program ɗin na tahowa ya sanya muka yi shooting zuwa jibi ranar Laraba. To ashe karaman Maulana yadda ya sanya ɗin ranar 1 ga wata sai ya yi wata muhadara ta Maulidin Manzon Allah, sai gashi ta faɗo, amma karaman Sheikh Alƙadiri sai ta zuke. To amma mun gode wa Allah da ya sanya muna halarci aka yi ɗin. Maulana, Allah ya saka muku da alkhairi a wannan makaranta mai albarka, ɗaliban makaranta, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara yarda, ya ƙara himma, ya ƙara karamci. Abinda Maulana ya faɗa muku na cewa ku ji za ku fara, to a fara daga yanzu.
Mu ji za mu fara.
Mu ji za mu fara, a fara daga yanzu. Kuma ku ɗauka cewa wannan maganar da Maulana Prof yayi zamana ce, amma ita zamanar waliyai wato da yawa muna mu'amalantar ta ba a yadda ba a hakikata ba. Idan waliyai suka yi mana lamuni, kawai sai mu je mu kwanta mu yi zaton cewa ai shikenan an riga an kare. Wato ya kamata mu fahimci zamana yadda take. Shine kamar misali, ni da kai mun wayi gari ba mu da abin da za mu ci, ba mu da kuɗin da za mu siyo abinci. Shikenan sai ni wani ya kirawo ni ya ce mun ga buhun shinkafa, na samu abinci. To wannan shine zamana. Yanzu na ɗara ka, tunda mun wayi gari ba ka da kwano ban da kwano, ba ka da 500 ban da 500, amma yanzu sai aka ce mun ga buhun shinkafa. To wannan shine misalin zamana. Amma fa daga cewa ga buhun shinkafa da na koma na kwanta na ce to ai alhamdulillah abinci ya zo, to ni da ka za mu ci gaba da zama cikin yunwa. An ce ga buhun shinkafa, to yana buƙatar in ɗauko in ɗan ɗora a wuta, a ɗan samu ɗan cefane, duk ko an dafa in samu in sa a baki, shi zai kaudar da yunwa. To abinda ake nufi idan sun yi zamana, motsawa ake yi. Wato bambancin wanda aka wa zamana da wanda ba a wa ba, idan wanda ba a wa ba ya tashi babu tabbacin zai samu ko ba zai samu ba. Amma wanda aka wa zamana in kaga bai samu bai motsa bane. So da haka mu ɗauki wannan maganar da Maulana yayi a matsayin zamana ga wannan makarantar. So da haka ni da ire-ire na muna ganin matuƙar wani lokaci ya kai ba a je yadda ake fata ba.
Sheikh Muhammad Abdullahi Khalifa yana da littafi da ake ce ma Al-Buduru Sutta ko Al-Murhafatul Qutta. A cikin littafin yana faɗi wa qat'una bima bihin waliyu akhbara kufrun aqsu aksuhu nabiyyu, wa qat'una bima bihin nabiyyu waliyu akhbara kufrun aksuhu nabiyyu. Sai Shehu radiyallahu anhu yayi masa gyara a cikin Albuduru Suttar, sai ya ce kamata yayi ya ce wa qat'una bima bihin nabiyyu akhbara hatmun aksuhu alwaliyu. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq